Amma kafin na wuce, ina so in ja hankalinmu akan jahiliya wadda muke kai yau. A jahiliyar da muke kai yau, wai 'ya'ya mata ba a tayin su gurin mutane, sai a ce mai ya mace zai tsaya ya ce kaza ne, ko neman auren ake, wanda ake neman auren ya ja baki ya shiru, ko suka kawo wani abu suka ki dawowa a yi magana, sai a ce ba a je a tuntuɓe su ba, kamar wanda muke neman kai da ita. To wannan tunani ne na jahiliya. Tunani na musulunci, ana zuwa a yi tallan ya, magabatanta su je su nemi mutanen kirki, mutanen arziki, wanda ba za su yi butulci ba, sai a je a yi musu magana. To in an yi magana ɗin, Allah sa aka dace, shi kenan auren zai zama nagari. Kuma da ana yin haka irin yadda magabata suka yi, to da yanzu mata ba za su dinga yin kwantai ba. Nana Khadija radiyallahu anha ita ta fara ta nuna wannan, kuma ba abu ne sabo ba. Yayan Annabi Shu'aibu alaihi salamu sun ga Annabi Musa alaihi salamu ya ba su mamaki da amana da tsananin ƙarfi. Da kanta ta ce da shi, ya abatista a jirhu inna khayra manista ajartal qawiyyul amin. Baba, ka ɗauke shi aiki. Tana can an ɗauke shi aiki, shikenan za ta samu kafar da za ta nuna mahaifinta tana so ta aure shi. Da aka ɗauke shi aiki ko ya ce, ina sharaɗin aiki shine za ka min aiki shekara 8, zan aura maka ɗayan ‘ya'yana. To shine aka yadda. To an ce ‘yar Annabi Shu'aibu alaihi salam tana daga cikin matan da a duniya suka fi mata iya zaɓen miji. Haka na Khadija radiyallahu anha tana daga cikin matan da suka fi mata na duniya iya zaɓen miji, saboda ita ce ta tura ƙawarta Nafisa ta je ta gaya wa Annabi alaihi salatu wassalamu tana so ta aure shi, kuma Annabi alaihi ya amsa. To wannan ka'ida ta mata da magabatansu su nemi mutanen kirki, su bayyana kansu, su nuna suna so su yi aure, wannan ka'ida ce wacce take ta shari'a, kuma sunna ce ta Annabi alaihi salatu wassalam, tun da duk sahabbansa sun tafi akan haka.